Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allahumma fa haqiq lana hazihi al-munya wa anilna hazihi al-bughya wa la tudhina an zillika as-sabiqi wa la taj'alna mudghatan lil madhi. Faqad madadna ilayka yada al-mas'alati wa bakha'ana bil istikanati laka wal maskanati واستنزلنا كرمك الجمع وفضلك الذي عم بضراعة الطلب وبضاعة العمل، ثم بالتوسل بمحمد سيد البشر وشفيع المشفع في المحشر الذي كتبت به النبيين وأعليت درجته في عليين ووصفته في كتابك المبين وقلت: وأنت أصدق القائلين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. اللهم فصل عليه وعلى آله الهادين وأصحابه الذين شادوا الدين، واجعلنا لهديه وهديهم متبعين، وانفعنا بمحبته ومحبتهم أجمعين وبالإجابة جديرا. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jama'ar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau muna 20 ga watan biyu na shekara ta 2026. A cikin wannan wata mai albarka, mun dawo da tafsiri na Alƙur'ani wanda muke yi. Muna neman afuwar al'umma da cewa a wancan shekara mun ce za mu ci gaba da yi ko da sati-sati ne, saboda mutane sun nuna buƙatar su akan haka. To gashi dama Hausawa suna cewa kai kana taka Allah yana tashi. Mun so mu yi haka, kusan mabukatan ma mun fi su son yin haka. To amma sai abin da Allah ya kaddara yake yiwuwa. Uzurrika da suka yawa da sababbin karance-karance na research da suka yi min yawa, gaskiya su suka hana ci gaba da karatun saboda babu sukuni. To muna neman afuwa al'umma baki ɗaya, kuma muna fatan in Allah ya yarda a taya mu addu'a bayan azumi dai wannan shekarar, a taya mu addu'a Allah ya taimake mu, ba mu ƙwarin gwiwa da lokaci mu ci gaba da yin tafsiri ko da sati-sati ne. Don a wancan lokacin har mun shirya cewa duk Alhamis za mu yi wannan tafsiri. Duk Alhamis ƙarfe 4 na yamma za mu dinga yi. To Allah bai nufa ba. A taya mu addu'a Allah ya tabbatar mana bayan wannan sallah. Sannan ga babanmu nan, shehinmu, malaminmu, Alhaji Baba, shi ne buɗe mana gurin da addu'a kafin mu ci gaba insha Allah. Ya zo wannan guri zai albarkace mu da shi da addu'arsa, addu'arsa ta manya akan duk wani hau, duk mai mugun nufi, kuma Allah ya kafa digadiganmu, duk wani abu na kuskure Allah ya kiyaye mu, Allah ya lamunce mana. Gashi nan zai mana addu'a in Allah ya yarda ta buɗe wannan tafsiri. Sallallahu alaihi wa sallam. Bismillah da la hawla 11. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 11. Fatiha da kursi da salatul fatih. Amin. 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 Amin.
Saka da alheri, Allah ya ƙara girma da daraja, Allah ya ƙara lafiya, insha Allah. To gashi an buɗe mana guri da addu'a, Allah ya yarda za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma insha Allah. Fatanmu dai abin da muka yi daidai Allah ya amsa mana, inda muka yi kuskure Ubangiji Allah ya mana gafara, ya yafe mana. Duk da akwai ta'aziyoyi da yawa da ya kamata mu yi a wannan karatu. Akwai kaman Alhaji Umara Gaji, dattijo na unguwa wanda Allah ya yi wa rasuwa. To muna miƙa ta'aziyyarmu ga 'ya'ya da jikoki da dangi da mu kanmu. Allah ya ba mu juriyar rashinsa, shi kuma Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya yafe masa, Allah ya albarkaci zuri'arsa, tare da dukkanin waɗanda suka riga mu gidan gaskiya na musulmi baki ɗaya, na nan Bolori da sauran gurare baki ɗayan musulmi na duniya. Kar mu manta wannan karatu daga nan tsangayar Kwano ake ɗaukansa, tsangayar Alarama Gwani Lawan Zubairu Sani. Daga nan muke ɗaukan wannan karatu insha Allah, na Maiduguri, a Bolori Maiduguri, Borno State. Yanzu Arama zai ci gaba da ja mana aya, za mu ɗan yi baya kaɗan don karatun ya haɗe, kar mu kama sharhi kawai ba a san mata inda aka taso ba. Yanzu malam zai kama mana daga aya ɗaya ko biyu, sai mu fassara kuma sai mu ci gaba da sharhin da muke yi a inda muka tsaya shekarar da ta wuce insha Allah. Bismillah arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم، قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون.
Allah subhanahu wataala yake cewa wa iza laqul ladina amanu wa qalu amanna. Su munafikai ba idan wa iza laqul ladina amanu, munafikai yayin da suka haɗu da masu imani na gaskiya, qalu sai su ce amanna, mu ma mun yi imani irin naku. Wa iza khala wala shayadinihim, yayin da suka keɓantu suka wofantu zuwa shaiɗanunsu, ma'ana cikakkun kafirai Yahudawa na Larabawa da sauran Yahudawa da sauran dai arna baki ɗaya, waɗanda sun turo su ne cikin musulunci don su cutar da musulmai. Domin shi musulunci akasari cutar da shi an fi yi ta cikinsa fiye da ta wajensa. Ƙalu inna ma'akum, sai su ce muna tare da ku 100%, muna tare da ku shaidanin, ma'ana suna tare da Kiristoci da sauran Yahudawa. Inna ma na hannu kaɗai mu mustahzi'una, muna izgilanci ne ga muminai, ga su waɗancan musulmai da manzan. Allahu yastahzi'u bihim, to shine Allah yake mayan musu da sakamakon wannan izgilanci nasu. Ba zai yi a fassara ka ce Allah yana musu izgilanci ba, a'a, subhanahu, Allah ya ɗaukaka akan haka. Allahu yastahzi'u bihim, Allah yana mayan musu da sakamakonsu na wannan izgilanci da suka yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da muminai. Wa yamudduhum, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala yana ƙyale su ko yana ƙarfafa su ko yana rabuwa da su. Ya amahuna, suna ɗimautattu fi ɗuguyanihim, a cikin ɓatansu. Wannan a nan ne, a nan sharhi na wannan aya Allahu yastahzi bihim, a nan muka tsaya a shekarar da ta huce. Duk da ita ɗin ma mun shiga mun tafi wani guri can, to sai kuma karatun ya tsaya, sai ya zama kuma dole a yanzu mu ɗora ne akan wannan sharhin. Magana mana yin ta yanzu akan madda, shine ya muddu.
Domin da madda da amadda a Larabci ma'anarsu ɗaya, sai dai bambancin ru'asa'ul luga, sarakunan harshe na Larabci sun bambanta ma'anarsu da inda ya dace a sa su. Domin akwai gurare ko a yare kowanne iri ne, akwai abin da zai zo iri ɗaya, amma sa shi a cikin magana ne zai bambanta ma'anarsa. Shi ne aka ce wa haka an Yunusa, an hakaito daga Yunusa Aljarmi, mutumin Jarbi gari ne, annahu kana yaqulu, shi yana faɗi, ma kana mina sharri, duk abin da ya zamo na sharri ne, fa huwa madattu, sai a ce mai madattu. Misali yanzu an ce ya muddu, ba a sa alif ba. Dalilin da yasa ba a sa alif ba saboda sharri ne. Ai a bar mutum yana ɗimuwa, yana cikin batarsa, a bashi cikin bata yana ɗimuwa, kaga ai a cikin sharri yake. Sai yasa aka amfani da yamuddu, aka amfani da madda, ba amfani da amadda ba. Wa ma kana min alkhairi, abin kuma da ya zamo na alkhairi ne, fa huwa amadattu, shi kuma sai ka ce amadattu, na bayar ko na dada. Ai na dada masa jari, na daɗe shi da jari, na daɗe shi da kuɗi. Sun maƙala, sannan ya ce wa huwa kama fassartu laka, shi yana kama yadda na fassara gare ka, idza aratta annaka tarakatahu fa huwa madattu lahu. Idan kai nufin cewa kai tarakatahu, zaka rabu da shi ka ƙyale shi, to fa huwa madattu lahu, to kai kayan madattu, da madattu zaka yi amfani, ka ce madattu lahu, bi ma'ana taraktu lahu, taraktuhu. Wa iza aratta, yayin da kai nufin a adaitahu, ka bashi wani abu, qulta amattu, sai ka ce amattu bi dinari, na bashi dinari. Wa amma ba'd nahawiyil Kufa, amma daga wani daga cikin masana nahawu na Kufa, fa innahu kana yaqulu, shi yana cewa kullu ziyadatin, dukkanin daɗi, haddasa fi shay'in min nafsihi, da ya afku fi shay'i, cikin wani abu, min nafsihi, a karan kansa, ba daga wani abu ba ne ya karu akan wani. Misali ruwa a ƙara kunu a kansa, ko kunu a ƙara ruwa a kansa, kaga da bambanci. To shi a gurinsa madattu za a yi amfani, fa huwa madattu, to shi wannan madattu za a ce bi gairi alifin, ba tare da alif ba. Kamata ƙulu, kamar yadda kake faɗi, madattun nahara, madattun naharu, ƙorama ta ƙaru, ma'ana ta ƙara kanta da kanta. Wa maddahu naharu akharu ghayruhu, ai wani wata ƙoramar ta daɗu akan wata ƙoramar, sai ta girma ta zama babba. Idza tasala bihi fasara minhu, idan ya haɗu da shi, tunda ruwa ne, to fasara minhu, zai zama shi, zai zama iri ɗaya, tunda duk ruwa ne, ruwa ya haɗu da ruwa ya zama gaba ɗaya za su haɗe kawai, shi kenan. Wa kullu ziyadatin, dukkanin wani daɗi, haddasat, da ya abu fi shay'i, a cikin abu, min gairihi, daga waninsa, fa huwa bi alifin, to wannan sai a sa da alif, ya zamo amaddar jurha, amaddar jurhu, mana rauni ya da. Kaga misali akwai rauni a guri, sai aka ƙara yin raunin a jikinsa, a gefensa, kaga ai wani ne, to sai amfani da amattu. Da annal midda min ghairil jurhi, domin wannan daɗin ai daga wani wannan rauni yake, ba raunin ba ne ya faɗaɗa shi da kansa ba. Sai kuma ka ce wa amattul jaisha bi madadin, wa amattul jaisha, na da rindina, na da rindinar sojoji, bi madadin, da taimako ko da ƙarin ƙarfi. To kaga a nan ma amattu aka yi amfani da shi, ba madattu ba, tunda alkhairi ne a gurin sojojin da aka daɗe su da kayan yaƙi ko kayan aiki. Wa aula hazihi al-aqwali bis sawabi fi qawlihi, amma mafifici daga waɗannan zantuttuka bis sawabi, da dace, fi qawlihi, a faɗinsa, wa yamudduhum, da Allah ya ce yamudduhum, an yakuna ma'ana yaziduhum, da ya kasance bi ma'ana ma'anarsa shine yaziduhum, ya daɗe su, ala wajhil imla'i wa tarki lahum, a fuskar al-imla, ba su jinkiri, wa tarki, da rabuwa da su, fi utuwihim, a cikin girman kansu da tsaurin idansu, wa tamarudihim, da tsaurin idansu, ko da yin bore ko tsaurin ido, ko kuma yin tawaye, shine tamarudi.
Allah ya ce ka yi kaza, ka ce ba za ka yi ba. Kama wasafa rabbuna jalla sana'uhu, kamar yadda Ubangijinmu ya siffanta, jalla sana'uhu, wanda yabansa ya ɗaukaka, annahu fa'ala bi nazairihim, cewa shi ya aikata irin hakan bi nazairihim, da ire-irensu, fi qaulihi, cikin faɗinsa: wa nuqallib afidatahum, mun juya zukatansu, wa absarahum, da gannansu, kama lam yuminu bihi awwala marra, kamar lam cewa da ɗai ba su taɓa imani da shi ba a farkon shuɗi. Wa nazaruhum, sai muka bar su, ya amahuna, suna ɗimautattu, fi ɗuguyanihim, a cikin ɓatansu. Gazalika qauluhu, hakan nan faɗinsa, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun, yana daidai da wancan wanda da ka gama ayar za ka kama wala wannan na cikin inna masabilu ƙarshenta. Ay yazaruhum wa yatrukuhum, ya bar su ya ƙyale su, fihi, a cikin wannan ɗimuwar. Wa yumli lahum, kuma yana jinkirtawa gare su, liyazdadu isman ila ismihim, domin ya daɗa zunubi, su daɗa yin zunubi akan zunubinsu na da da suke kan yi. Wannan shine dalili. Li'annahu, domin yanda lamarin yake, la tudafu a bainal arabi wa ahli ma'rifati bi lugatiha an yastajizu qawl al-qa'ili. Babu masanye to ko turereniya tsakanin Larabawa da ma'abota sanin harshen Larabci, da ma'abota sanin harshen Larabci, an yastajizu qawl al-qa'ili, halarta cewa ya halarta faɗin mai faɗi, maddan nahara naharun akhar, cewa annaharu annahar naharun akhar, wani kogi daban, maddan nahara, ya daɗi wannan kogin ko ya daɗi wannan ƙorama. Bi ma'ana ittasala bihi, ma'anar wannan shine ya haɗu da shi, fasara za'idan, sai ya zamo daɗi a kansa. Ma'ul muttasili bihi bi ma'il muttasili, ruwa mai sadarwa, abin sadarwa da ruwa abin sadarwa sai suka haɗe guri ɗaya. Min gairi ta'awulin minhum zalika anna ma'anahu, ba tare da fassara ba daga gare su, zalika akan haka, anna ma'anahu, cewa ma'anarsa, maddan nahara naharun akar, wata ƙoramar ta daɗi wata ƙoramar, ta ƙara mata girma da faɗi da yawa. Fakazalika zalika fi qawlihi jalla wa azza, haka nan ne, kamar haka ne cikin faɗinsa mai girma da ɗaukaka, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. Wa yamudduhum, a wata fassara aka ce ayyu ilu lahum muddata, yana tsawaitawa, tsawaita lokaci gare su. Wa yumhiluhum, wa yumhiluhum, wa yumli lahum, yana dai jinkirta musu, yana dai ba su lokaci. Kama ƙala, kamar da ya faɗa, inna ma numli lahum, kaɗai muna yi musu jinkiri ne, liyazdadu isma, domin su daɗa zunubi, zunubinsu ya ƙaru, su ƙara yin saɓo, saɓon ya sa zunubinsu ya ƙaru. Wa asluhu ziyada, shine asalin daɗi. Qala Yunus bin Habib, Yunus ɗan Habibu ya ce, yuqalu madda lahum fi sharri, ana faɗin madda lahum a sharri, idan abu na sharri ne a ce madda, kamar yadda muka faɗa a farko. Wa amadda bil khairi, amadda kuma a cikin alkhairi. Qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yana faɗa, wa amdadnakum bi amwalin wa banina, mun daɗe ku bi amwalin, da dukiya, wa banina, da 'ya'ya. Kaga tunda daɗi ne na alkhairi, dukiya alkhairi ce, 'ya'ya ma alkhairi, to shikenan sai aka daɗa kan, sai aka amfani da amadda ba madda ba. Wa amdadnahum bi fakihatin, mun daɗe su, 'yan aljanna kenan, sai Allah ya amfani da amadda, amdadnahum bi fakihatin, mun daɗe su da kayan marmari, wa lahamin, da nama, mimma yashtahuna, daga abin da suke sha'awa. Abin da kai sha'awa shi za a kawo maka aljanna. Wakil Akafashi, Akafashi yayi, an hakaito daga Akafashi, madattu lahu idza tarakatuhu, ya ce idan aka yi afa da madda, to idza tarakatuhu, idan ka rabu da shi ne. Wa amattuhu idza a'taitahu, amma in ka bashi wani abu sai amfani da alif a ce a madda, shine amattuhu idza a'taitahu. Wa anil Farra'i, an karɓo daga Farra'u, wal Lihyani, da Lihiyani, cewa madattu fi ma kana da ziyaratuhu min mislihi, In an ce madattu, to abin ya kasance daɗi ne daga irinsa. Yuqalu maddan naharun nahara, kamar yadda muka faɗa a baya. Wa fi tanzil, ya zo a littafin abin saukewa shine Alqur'ani. Wal baharu, kogi, ya muddu sab'atu abhurin, koguna guda bakwai, ya mudduhu, yana daɗarsa, min ba'dihi, a bayansa. Ma'ana koguna guda bakwai sun zo sun ƙaru akan kogi guda ɗaya. Kaga wannan kogi guda ɗaya yayi ne ya daɗu. To za a yi amfani da madda a nan gurin, ya faɗaɗa, ya daɗu, ya ƙara ruwa. Wa amdattu fi ma kana ziyartuhu min ghairihi. In an amfani da alif, amdattu, amadda kenan, abin da ya zamo daga waninsa. Ka qaulihi madattu jiha bi madadin, kaman faɗarsa na da ɗirin dina da taimako. Wa minhu, daga gare shi, yumdidukum rabbukum bi 5000 min al mala'ikati. Mun daɗe ku, ubangijinku ya daɗe ku, bi 5000, da 5000, min al mala'ikati, na mala'iku. Wa amadda jurha, jurhu, a jurhu, a rauni, amadda ya daɗu, da annal mata min ghairihi, domin wannan daɗi daga waninsa ne. Ai sara fihi, ya zamo shi middatun, ai sara fihi middatun, sai ya zamo da daɗi ne a cikinsa. Al'aulu, faɗi kuma, fi ta'awili qaulihi ta'ala, cikin fasarar zancen Allah madawakin sarki, fi duguyanihim, a cikin maganarsa da yake na duguyanihim, ita ce yanzu za a warware ta. Qala Abu Ja'far, Abu Ja'far yana faɗa, shine at-Tabari, wa duguyan ala wazani fu'ulan. In an ce a duguyan, ana nufin ma'auninsa, abin awansa shine fu'ulan. Min ƙaulika, na faɗinka, ɗaga fulanun, ya ɗaga ɗuguyana. Ɗaga fulanun, wane ya yi, ya ɗaga kai, ya keta, ya tsallake iyaka, ya yi shishigi, to ya ɗaga, kaga mudari'insa kenan, ɗuguyanan kuma masdari. Iza tajawaza al-hadda, idan ya ƙetare iyaka, fil amri, al'amari, kaga fa baga, sai ya zamo yayi zalunci, ya huce iya inda aka ajiye shi. Wa minhu qaulullahi jalla sana'u, daga zancen Allah madaukin wanda yabansa ya ɗaukaka, yana cewa: kalla, a'aha, innal insana, kaga mutum, la yatgha, haƙiƙa yayi ɗagawa, ya ɗaga kai, ya huce iyaka, an ra'ehu stagana, dan ya ganshi shi mawadaci ne. Ay ya tajawazu haddahu, ya huce iyakarsa. A misali kamar faɗin ɗan Ƙaruna da yake cewa: ƙala inna ma utituhu ala ilimin indi, na same shi ne daga ilimina, wannan dukiya na samu ne daga ilimina. Kaga bai danganta abin daga Ubangiji ba, kaga ya huce iyaka, ya ɗauko aikin da ba nashi ba ya ce nashi ne. Wa min qawli Umayyah bin Abi Salti, daga zancen Umayyata ɗan Abi Salti, yana faɗa a waƙe, ya ce: wa da Allah da a watan la tahanna ba'da duguyanihi fa salla aw fa sara mushira. Wa da Allah, ya kira Allah da a watan kira, la tahanna, cewa karka kaskantar da mu, ba'da duguyanihi, bayan ya daga kai, ya yi shishigi, ya wuce iyaka, fa walla mushira, sai ya zamo abin nuni, mai yin nuni cewa kamar abu ne mutum ya yi laifi a da, sai ya gano gaskiya kuma ya koma ga Allah har yake addu'a, kuma sai ya zama kuma mai sai ya zama mai nuna wannan ladama, ya zama ma shi wa'azi ma yake yana yin nuni. Wa inna ma ana Allahu jalla sana'uhu bi qawlihi, kadai Allah madauki, Allah wanda ɗauka yabansa ya ɗaukaka, ana yana nufi bi qawlihi, da faɗinsa, wa yamudduhum fi tughyanihim ya'malun, ayyum lilahum, yayi jinkiri gare su, wa yazaruhum, kuma ya basu, ya bagona fi dalalatihim, suna fagamniya a cikin batansu, wa kufrihim, da kafircinsu, hayara, ɗimatattu, ya taraddaduna, suna taraddadi, suna kai kawo. Kama huddisar Allah min jabi, kamar yadda aka faɗa ga min jabi. Ƙala, ya ce haddasana Bishirun, Bishiru ya faɗa mana, an Abi Rauqin, daga Abi Rauqin, an Dhahak, daga Dhahak, an Ibn Abbasin, daga dan Abbas, fi qaulihi, cikin faɗin sa, fi tsuganihim ya amahuna, qala, ya ce fi kufrihim yataraddaduna, cikin kafircin su, yataraddaduna, suna ɗimatattu, suna tintintini, gaban su yana faɗuwa. Haddasana Yunus, Yunus ya labarta mana, kala ya ce akabarana, ya ce shi ma an bashi, an ba mu labari, Ibn Wahab, Ibn Wahab shi ya ba mu labari, ya ce qala Ibn Zaidin, dan Zaidu ya faɗa, fi qauli, ya faɗin sa, fi dugu ya nihim, a cikin faɗin sa, fi dugu ya nihim, ai dugu ya nihum kufuruhum wa dalalatuhum, kafircin su da batan su, da batan su. Fi dugu ya nihim kufuruhum wa dalaluhum, kafircin su da batan su. Wa asalin duguyan, asalin shishigi ko huce iyaka, majawazatul had, shine ƙetare iyaka. Wa minhu qawluhu ta'ala, yana daga faɗin sa Allah madawakin sarki, inna ma dagal ma'u hamal inna lamma dagal ma'u hamalnakum fil jariya. Lalle mu ne lamma hamalnakum, mu ne muka daga ku, fil jariya, ga mai gudana, shine jirgin ruwa. Lamma dagal ma'u, yayin da ruwa ya daga ya huce iyaka, ai irtafa'a wa ala, ya daga ya huce iyaka, wa tajawazal miqdara, ya ƙetare ma'auni, allazi qaddartuhul khazanu, wanda mazubin ruwa ko ma'ajiyar ruwa kaman dam ya huce wannan ma'auni na dam, to kaga ya huce iyaka, zai fito ya zo ya barna. Kamar yadda ake ganin shekarar waccan shekarar ta wuce, dam ɗin Alo inda ya cika ya bunƙasa, shi ma ya ambaliya, to shine huce iyaka ɗin. Wa qawli fir'auna, da faɗin, wa qawluhu fir'auna, da faɗin sa ga fir'auna, innahu baga, cewa fir'auna yayi dagawa, ya huce iyaka, ya faɗi abin da ba haƙƙinsa ba. A sarrafa fi da'awa haisu qala, ya huce iyaka a kiransa ko faɗinsa, ana rabbukum al'ala, cewa ni ne Ubangijinku al'a'ala, mafi ɗaukaka. Wal ma'ana fil ayati, ma'ana a wannan aya, yamudduhum, yana barinsu, bidulil umri, da tsawon rayuwa, hatta yazidu fid duguyani, har su daɗu a cikin batan, batan nasu ya daɗu, to fa yaziduhum fi azabihim, sai ya daɗa musu a cikin azabarsu. Idan sun yi zunubi 10 aka ba su dama sun ƙara shekaru, to zunubin zai ta daɗuwa har ya kai ga azabar ma tana ta daɗuwa a kansu. Alƙawlu fi ta'awili ya amahuna, magana akan faɗin Allah subhanahu wata'ala ya amahuna, cewa ɗimatattu ko kuwa kiɗimammu. Ƙala Abu Ja'far, a ɗabari Abu Ja'far ya faɗa, wal amahu nafsuhu, shi amahu, a ce amahu ɗimauta a karan kanta, abdulalu shine ɓata. Dama a cewa ne ya shiga ɗimuwa, to ma'ana ya ɓata kenan. Ya ƙali minhu, ana faɗa gare shi, amiha fulanan ya amahu amahanan wa umuhan, wane ya kiɗime, ai iza dalla, idan ya ɓata. Wa minhu qawlu Ru'batu bin Ajjaj, Ru'batu dan Ajjaj yana daga mafaɗinsa, ya sifa madallatan min al-mahamihi, yana siffanta madallatan, batacciyar dabbarsa, min al-mahamihi, daga ungurmin jeji. Wa makfaqin min luhuluhin wa luhuluhin min mahamahin yaji tabnahu fi mahamahin, yana cewa daga ƙungurmin daji zuwa ƙungurmin daji, da dai ƙungurmin dajin zuwa ƙungurmin daji, yaji tabnahu, yana yanke fi mahamahin, a cikin ɗimuwa. Amal huda bil jahilina al ummahi, mafi makantar shari'a bil jahilina, ga jahilai, shine al ummahi, rikitacce wanda ya ɗimauce ya rikice. Wal ummahu jam'u amihin, ummahu jam'inta shine amihin. Wahum allazina, su ne waɗanda yadilluna, suka bata, fihi, a cikinsa, fa yatahayyaruna, suke ɗimaucewa. Fa ma'ana qaulihi jalla sana'uhu, ma'anar faɗinsa Allah ta'ala wanda yabansa ya ɗaukaka, izan, idan haka ne, fi duguyanihim ya amahuna, ay fi dalalatihim wa kubrihim allazi qad gamarahum danasuhu.
Cikin batansu da kafircinsu, allazi wanda qad haqiqa da nasuhu najasarsa na wannan kafirci da batan gamarahum ya rufe su, wa ala rijisuhu tsatsarsa kuma na wannan kafirci da batan wa ala ya lulluɓe su, ya yi sama da su, suna cikin kaman kana cikin abu ne ka litse cikinsa. Ya taraddaduna hayara dalala, suna taraddadi, suna cikin rikita, hayara ɗimatattu, dalalan batattu. La yajiduna ila al-makhraj minhu sabila, ba sa samun sabila hanya ila al-makhraj minhu ga mafita gare shi ba, ba sa samun hanyar fita daga gare shi. Da anna Allah, domin Allah subhanahu wata'ala qaddaba ala qulubihim, ya sanya rufi akan zukatansu, wa katama ya yi yumki alaiha akan zukatan, a ama absarahum, sai absarahum gannansu sai suka makance an huda ga barin shari'a, wa agashaha suka Allah kuma ya lulluɓe ta baki ɗaya, fala ya bisuruna rashidan, ba da za su ga shirya, ba su taba ganin shari'a ba, wala ya hata duna sabilan, ba za su taba shari'a ga tafarki na gari ba. Wa bi nahwi ma qulna fil amahi, a cikin kwatankwacin abin da muka faɗa fil amahi, a cikin amahi shine ɗimuwa ko rikicewa. Ja'a tawilul muta'awwilina, fassarar masu fassara ta zo. Wa haddasa al-Qasimu, Qasimu ya ba da labari, kala ya ce haddathana al-Husayn, Husayn ya ba da labari, ya ba mu labari, kala ya ce ina ganin ya ɗauko ɗauko wannan abin sola zai taimaka mana. Kala haddasani Hajjajun, ya ce Hajjaju ya bani labari annabi Jurejin daga dan Jureji, kala ya ce qala ibn Abbas, dan Abbas ya faɗa ya ce ya amahuna ay mutaladdidun. In an ce ya amahuna ma'anarsa mutaladdidun, mutum ya rikice, yana ne yana waige-waige, ya waiga nan ya waiga nan, yana neman mafita, yana faramfaka ma haka, yana bige-bigen neman mafita. Ya amuna ay ya amuna, suna makancewa. Wa qala mujahidun, Mujahid yana faɗa ay yataraddaduna mutahayyiruna fil kufri, suna cikin taraddadi, suna ɗimatattu fil kufri cikin kafirci. Wa haka ahlul lugati, masana lugga ta larabci sun hakaito amihar rajul, suna cewa mutumin nan ya kiɗime, ya makance, ya amahu umuhan wa amahan fa huwa amihun wa amihun idza hara. Idan mutum ya kiɗime to ya zamo ya amahu, kaga ya zamo amihun, to shine fa huwa amihun, ko ka ce fa huwa amihun ko fa huwa amihun, da ɗaya ne, idza hara idan ya ɗimauce. Wa yuqalu, ana fatin rajulun amihun wa amihun ay ha'irun mutaraddidun, ya rikice yana ta taraddadi ina ne mafita. Kamar a ce wani tashi hankali ya samu, ana ta guje-guje ana neman mafita, kowa ya rasa yadda zai yi. Wajamuhu umhun, jami'in amihu ya amihun ko amihun, jami'in sahi ne umhun, wahum umhun misali kenan. Wa zahabat ibluhu ummaha idza lam yadar aina zahabat. Ibluhu raƙuminsa, zahabar ya tafi, ummaha cikin ɗimuwa, lam yadar aina zahabat, bai san ma inda yake tafiya ba, ma'ana bai ma san inda yake tafiya ba, kawai yana tafiya ne. Wal ama fil aini, ita makanta amma ana kiranta makanta fil aini ta idanu. Wal amahu, shi kuma amahu shi ma makanta ne, amma me fil qalbi, a cikin zuciya, a cikin zuciya yake. Jona wannan fil qalbi, shi kuma cikin zuciya. Wa fit tanzili, ya zo a Qur'ani, fa innaha la ta'mal absar, lallai ita ba makanta ce ta me ba. Sai ka taba, sai ka kunna abin nan na saman mu kunna.
Wannan?
Na sama sai ka taba.
Wannan?
Eh, ka ji wannan?
Na ji wannan.
Ko Shafi'u ya zo ya yi, in ya gama nashi ya zo ya wannan. Yawa, to kaga ya kawo ai.
Fa innaha la ta'mal absar, domin ita ba makanta bace ta idanu, ta maganai, walakin sai dai ta'amal qulubul lati, makanta ce ta zukata, allati waɗanda fi suduwar suke cikin ƙiraje. Alƙawli fi tawil qawlihi jalla sana'uhu. A mun fassara ulaka yasara ta bihi ne? Ai ban fassara ban karanta ba ko? Karanta ta muje.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. صدق الله العظيم.
Ula'ika ai su ne waɗanda ishtarawa dalalata suka sai ɓata bil huda da shari'a. Faɗin tana ɗaukan jawabi. Fama rabihat tijaratuhum, dan haka tijaratuhum kasuwancin nasu fama rabihat bata kawo riba ba, bata yi riba ba. Wa ma kanu muhtadin, so kuma ba su kasance shiryayyu ba. Ula'ika humus sufaha'u, ai wannan su ne wannan wawaye, su ne ainihin wawaye, suna kiran mumine wawaye, to sai Allah ya mayar musu da me, da wannan wautin ta koma kansu. Shafi'u, ku yi amfani da, za ku iya jona wannan, kuma ba yi ku jona a jikin wancan. Ko ba kuna buƙatar wutar ba? Na socket?
To wannan ɗin baya yi ko
Eh, ka cire ka sa ɗaya.
Ba zai kai can da
A wannan ɗin yana yi, cire shi ka sa gida a sa.
Wannan za a
Eh, cire tun da su ƙaramin gwada mata yawa. Kafin dai zuwa gobe ne Allah ya. Li'annahum, domin su istabdalu kubra bil imani, sun canja kafirci da imani. Ma'ana sun ɗauki kafirci sun jefar da imani. Dan haka famara bi hat tijaratuhum, wannan tijara tasu shine kasuwanci bai yi riba ba. Da kasaratihim al-imana billahi, saboda asararsu ta imani billahi ga Allah. Wa ma kanu muhtadina ila al-haqi, ba su zama kuma shiryayyu ba zuwa gaskiya. Ma'ana sun kamo batattu a cikin lamuransu. Shine ala Abu Jafar at-Tabari, Malam Dabari shugaban mufassare baki ɗaya na Alƙur'ani, ya ce in ƙala da na ƙa'idin, idan mai faɗa gare mu ya faɗa, ya ce wa kai fashtara ha'ula ila qaumu ad-dalala, ta yaya ne waɗannan mutane suka sayi ad-dalala bata bil huda da shari'a? Wa inna ma ai su kanu sun kasance munafiki, munafikai ne. Dan haka lam yataqaddam ne ba hum imanu, dan haka imani bai rigayi nifaƙarsa shine munafircinsu ba. Fa yuqala fihim, sai mu ce da shi ba'u hudahum alladhi kanu alaihi, sun siyar da shari'arsu allazi wacce kanu suka kasance alaihi akai, bi dalalatihim allati, da kuma batansu allati wanda istabluha minhu, suka musanya ta gare shi. Ma'ana suka ba da shari'a suka karɓi me, suka karɓi bata. Ba'u hudahum allazi kanu alaihi bi dalalati allati istablu minhu. Wa qad alimta, haqiqa ka sani, anna ma'anar shira'i al-mafhum, ce ma ma'anar cinikayya al-mafhum abin fahimta, itiyadu shay'in bi bazali shay'in, shine musanya wani abu da bayar da wani abu makanahu a matsayinsa. Iwadan itiyadu musanya shay'in wani abu bi bazali shay'in da ba da wani abu makanahu a mazauninsa, kwatankwacinsa, iwadan minhu sai ya zamo musanye gare shi. Wal munafiquna, su ko munafikai, allazina wasafahum Allah, wanda Allah ya wasafta su, ya siffanta su bi hazihi sifati, da wannan siffa, lam yakunu qaddu ala hudan, da dai ba su zamo akan shari'a ba. Fa yatrukuhu, ya bar su, wa ya atadu minhu kufran wa nifaqan, shine suka musanya a kufaran kafirci minhu gare shi, wa nifaqan da munafirci. Qala Sibawaihi, malam Sibawaihi ya ce dammatul wawu, za mu shiga ɓangaren lugga kenan, duk dai wancan ma lugga ce, amma za mu shiga ɓangaren lugga da canje-canzen nahawu. Dammatul wawu fi ishtarau, an yi Wa waw rufu'a ne. Fi ishtarau, a cikin ishtarau, farqan baina hawa bainal wawil asaliya, rabewa tsakanin wannan waw din da kuma waw na asali, yin rufu'ar zai bambance. A kwatancin na hawa, kwatancin wa Allah wistaqamu ala tariqati, kaman wa Allah wistaqamu, ai kaga karatun wa Allah da dai istaqamu za su daidaitu ala tariqati akan tafarki. To in ka zo karatu ka ce wa Allah istaqamu, he ya zamo da wahala, to sai ka haɗe wau ɗin, sai ka cire wannan ɗaurin, sai ka mai da shi kisra a ƙasa, sai ka ce wa Allah wistaqamu ala tariqati. Kaga ya fi daɗin faɗa, a khaffu alal lisani, shine yafi sauƙin faɗi akan harshe. Kaman a ce qumil laila, ai kaga qum al-laila ne, tunda qum lamul amri ne, mal amri kuma majzumun, abin daurewa ne. Su majzumatu su ne suke kasancewa, su ne ake cewa su 18, kamar yadda mai ajin ruma ya faɗa. A 18 ɗin nan kuma kusan mu mun ƙara ɗaya insha Allah. Su ne lam lamma, alam alamma, lamul amri wa du'a'i wa lafin nahyi wa du'a'i, wa in wa izma wa ma wa man wa mahama wa mata, wa ayyu wa ayyana wa aina wa anna, wa haisu ma wa kaifa ma, wa iza fi shi'ri kasa. Idan ka haɗe za ka ga abin ya zama su 19 ne. Su duka shi muka ta buga ta ga.
Ina da wani wanda aka yi Ai waya a cire ne.
Eh, shi ne. Ok, a shirye take, a shirye take. Eh, shi yasa in ma wannan ɗin za mu je jira, sai mu zauna a cikin wannan ko don ya ba mu wacce ɗin ma mun rasa wuta jikinsa.
Eh, a ne ba kun canza.
A'a, mun canja can, mu wannan inji ne, mun rasa wuta jikinsa.
A ba ne ba gaba ɗaya an cire.
Ok, babu ba, to shi kenan. Na muna magana akan majazumatu. To an ka kula za ka ga a su 19 ne. In aka yawa iza fi shi'ri kasa, ita iza tana yin ɗauri ne amma a cikin waƙa kaɗai, a keɓance cikin waƙa. Sauran kuwa mafi yawansu ma za ka samu a cikin Alƙur'ani. Wa allau istaqamu ala tariqati. Wa qala Ibn Kaisan, Ibn Kaisan shi kuma ya faɗa, ya ce ad-dammatu ita rufu'a filwawi awau a khaffa min ghairiha, ita tafi sauƙin faɗa min ghairiha daga waninta. Wannan shine na abuna ake ko za ka ga wancan ɗin haɗa kawai ba. A li'annaha min jinsiha, domin shi wau yana daga jinsin rufu'a, dama yana wakiltar rufu'a shi. A misali idan ka ɗauka, yana ƙara haske ɗan daga daidaitan yawa, shi kenan.
Hasken yana ɗaukewa.
Kuma na kan sai
Ina
dama wannan ɗin ne taɓa wannan ɗin.
Ina ta duba mutane ne yanzu ma na Eh, eh, an gama.
Eh, na ji kamar tana fama aiki ba komai. Za a ɗan duba mana ne in ma da wani abu duk yawa haɗa wutan mu gani.
Kawai dai yanzu kan za a Sai dai a amfani da wancan.
Wanne fa?
A
Eh, amfani da wannan ɗin ba komai.
Kana ɗauka na?
Aiki ne na ɗauka gaba.
A haka saboda Allah.
Duk ne duk ba aiki ka zo yi ba, aiki ka zo yi ai.
A'a, a'a, A ka duba rigata.
A ya ce abdammatu ita rufu'a fil wawi akan wawu a khaffa, ita tafi sauƙin faɗa min ghairiha daga waninta, saboda wawu daman shi ma rufu'a ne, yana wakiltar rufu'a ne hannaha min jinsiha, domin shi wannan wawu din min jinsiha yana daga jinsin rufu'a. So da yawa akwai ɗan tambihi kaɗan ga mu ɗaliban ilimi da masu sauran masu fassara, da ma wasu za ga Hausawan ne abin sai ga ana haɗa kamar da gwaranci. Yar matsalar da ake samu shine mafi yawan abubuwan a Larabci wanda za ka ga an faɗe su sai ga a Hausa kuma namiji ne. Akwai abubuwa kuma da yawa da a Hausa maza ne amma kuma a Larabci mata ne. To a ƙa'idar linguistic, su masu masana harsuna abin da suka yarda da shi a fassara shine yaren da kake fassara da shi ya rinjayi yaren da ake fassarawa. Bi ma'ana shine idan Larabci ya faɗi abu da Hausa, ya faɗi abu da mace, Kai Bahaushe in ka zo fassarawa, to in a Hausa mace ne, to fa da macen zaka faɗa, ko da larabcin a namiji ya zo, kuma kowane yare haka zaka yi masa. Saboda me? Idan ka fassara Hausa inda Hausa take ajiye namiji ka sa mata mace, to sai ya zamo ba Hausa kai ba, gwaranci kai. Shi ba Haushe in ya ji ka sai ya ji bata Hausa kake gaba ɗaya. Wa qala Zajjaj, Zajjaj ya ce hurrikat bi dhammi, an mata wasali ne bi dhammi da rufu'a, kama fu ila fi nahanu, kamar yadda aka aikata a faɗin nahanu. Wa qara'a ibn Abi Ishaqa wa Yahya bin Ya'mur, Ya'muru koko Ya'mura, tunda mudafin da mudafin ilayhi ne, da ƙasar alwawi. Shi yana karanta ishtarau da kisra ta waw, ma'ana ishtarawi dalalata, kaga ya sa kisra a waw, ya mai da abin kenan alal asali, akan asalin yadda abin yake, littiqa'is sakini ne, domin game haɗe masu ɗauri guda biyu, shine kaman faɗin mu a can na me na ƙumin laila. Warawa Abu Zaidin al-Ansari an Ka'anabin, Abu Zaidin al-Ansari ya rawaito an Ka'anabin Abi Simali al-Adawi, wani ɗan ƙauye ne, ana mai fassara da ƙauye, shine Ka'abi ibn Simalin, annahu qara'a, yana karanta ishtarau bi fatahil wawi, da fataha ta waw, ishtarawa dalalata yake karanta. Shi kuma ya hujjarsa likhifatil fatahati, saboda a rashin nauyin fataha, ita tafi sauran rashin nauyi. Wa in kana ma qabala ha maftuhan, ko da abin da ya zo gabanta shi kuma shi ma maftuhan mai fataha ne. Wa jazar Kisa'i, amma Kisa'i ya halatta haka, ya ce eh, hakan ya halatta. Hamzal wawi, shi kuma ya halatta a yi alhamza ga wau, wa dammuha, kuma ya halatta a yi mata rufu'a, ka ad'urin, kamar ka sai ishtara dalalata, wannan wau din sai ka ɗora mai alhamza, sai ka mai rufu'a, sai ya zama ishtara dalalata, kamar daman ana ɗora alhamza akan wau, ka ad'urin, kwatancin ma'aunin ad'uri. Ad'uru shine ɗakin bauta, ɗakin bauta na me? Na Yahudawa. To sai ya zamo ka ad'urin, kamar ma'aunin ad'uri, shine ishtara dalala. Washtarau min ash-shira'i, shi ishtarau ya zamo daga min ash-shira'i, daga kasuwanci. Wa shira'u huna, amma kasuwanci da aka kira a nan musta'arun, aro ne, aran ma'ana aka yi, ma'ana an aro ma'anar isti'ara ne dan ai ne dan a ba da wani misali yadda za a ji daɗin ganewa. Wal ma'ana istahabul kufra alal imani, abin ma'ana dai shine sun so, sun zaɓi, sun so kafirci alal imani, akan imani, kama ƙala, kamar yadda Allah ya faɗa, fastahabbul ama alal huda, sai suka so makanta akan shari'a, maimakon su zaɓi shari'a sai suka zaɓi, suka so makanta. Fa'abbara anhu bi shira'i, shine Allah ya fassara shi bi shira'i, da cinikayya, li'anna shira'a, domin ita cinikayya inna ma kadai ya kuni, yana kasancewa fi ma yuhibbuhu mushtarihi, yana kasa cikin abin da mushtarihi, mai siyansa, fi ma yuhibbuhu, cikin abin da yake son sa. Kana son abu kaza, to sai ka ba da wani abu a baka. In kuɗi ne, ka ba da kuɗi aka baka, ka fi son kuɗin, ka fi son wancan abin akan kuɗin, domin kuɗin shi kaɗai ba zai ma amfani ba. Mota ce za ka canja, kaga in ka ba da wata aka baka wata, to ka zaɓi wata akan wata, to zai zamo kaga ka fi son wannan da aka baka kenan, wannan da ka bayar ba ita kake so ba. Fa amma an yakunu ma'ana shira'il mu'awadati fala, amma ya kasance ma'anar shira'i na musanye, wannan ba shi ba ne, na ma'ana ne. Da annal munafiqina lam yakunu mu'minina, su dai munafikai da dai ba su taba zama mu'mine ba. Fa yabiquna imanuhum, ballantana ma su siyar da imaninsu. Wa qala Ibn Abbas, dan Abbas ya ce aka zo dalala, bi ma'ana aka zo dalala wa tarakul huda, sun riƙe bata sun bar shari'a. Wa ma'anahu, ma'anarsa ne istabdalu, sun musanya, wa katarar kufur alal imani, suka zaɓi kafirci akan imani. Wa inna ma akarajahu bi lafazi shira'i tawassu'an, Kadai akhrajahu Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da shi ne bi lafazin shira'i, da lafazi ko firici na cinikayya, tawassu'an, domin yalwata ma'ana. Da an faɗa za a ma'ana za ta zama yalwatacciya, an gane abin da ake nufi. Da annan shira'a, domin kasuwanci, wa tijara, da domin siye da siyarwa, wa tijara da kasuwanci, raji'a ne, dukansu suna komawa ne ilastibdali, zuwa musanyi. Dole dai wani abin zaka bayar a baka wani abin. Wal arabu, larabawa, tasta'amilu zalika fi kulli man istabdala shay'an bi shay'in, suna aiki da wannan ma'ana fi kulli, a cikin dukkanin abin da minista badala, daga abin da za a canja shi, shay'an wani abu, bi shay'in da wani abu. Shine qala Abu Zu'aib, Abu Zu'aib yake faɗa a waƙe, yace: fa in tazumini kuntu ajhalu fikum, fa inni sharaitu al-hilma ba'daki bil jahali. Fa in tazumini, idan kika riya ni cewa kuntu na kasance a jahalu, ni ne mafi jahilci, fikum a gare ku, to shikenan ba komai. Shine faɗin ta jawabin. Fa inni sharaitul hilma, lalle ni na sayi juriya da haƙuri, ba a dake bayanki, bil jahali, da jahilci. To kaga ma'ana ta fito a zancen Larabawa. Wa ina yawan faɗa, kamar yanzu da ake ta turo tambayoyi kala-kala a maganganu na tsakanin ma'anoni na ɓangaren su Izala da wannan musussuka da suke ta bugawa, ga masu yawan tambaya ta akan cewa da gaske ne wai Alƙur'ani ba zai fassaru ba sai da hadisi. To, na shi su dai na sha faɗa musu masu faɗa. Ni a iya lalibai na da abin da Allah ya sanar da ni da kuma maganganu da na ji daga malamai na, magana ta gaskiya, duk wanda ya ce Ƙur'ani ba zai fassaru ba sai da wani abu, magana ta gaskiya ya kafirta. Saboda kai tsaye a farko dai ka jingina na ƙasu akan Alƙur'ani, kana nufin bai cika ba. Na biyu kuma ka ƙaryata ayoyin Alƙur'ani, domin a Ƙur'ani Allah ya ce mana: "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Mun cika addinin ku, mun cika muku addinin ku yau. To kaga kenan kai kuma ka ce bai cikan ba. A nan kuma Ƙur'anin ake nufi ya cika. To duk da cewa akwai ahlul ilimi daga su ma ɓangaren wanda su ma sun musu haka. Akwai malami amini na daga Neja, babban malami ne mai tafsiri, shi ma mun ɗan tattauna da shi, Malam Shu'aibu, yake cewa gaskiya faɗin cewa Alƙur'ani bai cika ba sai da wani abu, wannan muɗalakan ƙaryata Alƙur'ani ne. Ya ce shi ma baya daga cikin, bai yarda da wannan fatawar ba, magana ta gaskiya. To saboda me? A can kuma Allah ya ce da mu: "Ma farratna fil kitabi min shay'in", ai ma farratna fil kitabi min shay'in, ba mu bar wani abu mun yi sakaci da shi ba, wani abu ba mu sakaci da shi ba, fil kitabi, a wannan littafi. Dole ka yadda, mu abin da muke faɗa shine, dole ka yadda Alƙur'ani daram yake, cikakke ne shi. Hadisi kuma lallai duk malamin hadisin duniya wanda ya san menene mustalahul hadisi, duk wanda ya karanta mustalahul hadisi, to in Allah ya yarda kowaye shi, akwai hadisan da zai ce ma bai yarda da su ba, akwai kuma waɗanda ya yarda da su. To inda rigima take shine, wata firkar sai ta yarda da wasu hadisan saboda siyasar addini, wata kuma sai ta ce bata yarda da su ba. To wannan rigimar da ma iyakanta aka tsaya da kyau, amma faɗin cewa Ƙur'ani bai cika ba sai da wani abu, dan iri-iri ma an turo min wani bidiyo wai cewa Ƙur'ani bai cika ba kwata-kwata. To wallahi kai tsaye ya faɗi wannan kalma. To gaskiya dai ba daidai ba ne, ba ƙaramin kuskure ba ne. Kuma aka turo min wani kilif shi ma na wani arne wanda Mamman Mamman ake ce masa, a Kaduna yake, irin arnan nan namu ne na ƙasar Hausa, amma masu neman fitina sosai. To da ka zo ka ji yadda ya dira Yake faɗin abin da ransa yake so akan Alƙur'ani. Kuma duk musulmin duniya da mai hankali da mara hankalin, kowa ya san ba mu da littafin da ya fi Alƙur'ani. Duk wani abu da zai zo zai zama gyara ko fayyacewa ga Alƙur'ani ne. Amma in ya zamo a ce wai in babu shi babu Ƙur'ani, a'a, wannan kuskure ne. Don haka mu kiyaye. Kuma shi Ƙur'ani larabci ne. Masu wanda suka dinga zuwa gurina da masu bugowa na sha faɗa musu haka. In ce Ƙur'ani larabci ne, babu abin da ba shi da fassara kuma a larabci. Kamar yanzu a ce za a fassara shi Ƙur'ani ne ga malamai su fassara shi da Hausa. Ba wani fassara ta Alƙur'ani ga malamanmu na zaure da aka je gabansu ba su fassara ma shi da Hausa ba. In ga baka fassara ba, ƙarancin iliminka ko ƙarancin tambayar ka ga malamai, to ko ƙarancin Hausa, to wannan shi yake kawo wannan. Amma dai kuskure ne, ya kamata mu gyara. Wa asalin dalala, asalin bata, alhairatu shine dimuwa. Wa yusamma nisyan dalala, amma ana kiran mantuwa bata. Lamma fihi min alhairati, lima fihi, domin shi a cikinsa shi ma akwai bata a ciki. Qala azza wa jalla, a Qur'ani Allah yana faɗa, fa'altuha izan wa ana min ad-dhalin. Maganar Annabi Musa ya ce, eh, na aikata ta, na aikata haka izan, amma a wannan lokacin wa ana min ad-dhalin, ina daga cikin masu bata, ayi annasina, masu bata. Tunda annabi ne ba za a kwatanta ko a jingina bata gare shi ba. Wa yusammal halaka, kuma ana kiran abdalala da ne da sunan halaka. Alhalaku abdalala, kama qala azza wa jalla, qalu a iza dalalna fil ardi, ai idan muka halaka cikin ƙasa, mutanen Annabi Musa da suke faɗa. Wa qawluhu ta'ala, za mu kwana a nan insha Allah. Gobe Allah da mun ƙara abin nan sai mu ƙara daga fayyace famara bi hat tijaratuhum. A nan za mu ci gaban Allah yadda bayan arama ya jawo aya mun ƙara haɗewa, domin dole karatun tunda sharhin yana ɗan tsayi, duk da dai akwai masu buƙatar yana yawa, ana ɗura, yana yawa, sharhin yana yawa, yadda wasu kan ce in suna ganewa sai su kuma ba sa ganewa. To amma dai ba komai, za mu daidaita mu gaya za mu in Allah ya yarda mu daidaita abin ya zamo dai ya gamsar, kuma bai zamo ana tafiya zururu babu cikakkiyar ma'ana ba in Allah ya yarda. Allah ya sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai, Allah ya amsa mana. Inda muka yi kuskure, Ubangiji Allah ya yafe mana. Yau dai kamar yadda muka faɗa, yau ita ce ranar farko da muka fara. Farkon mun ɗan samu matsaloli na kamar ɓangaren sifika da shi ma midiyan ya ɗan samu jinkiri. To amma tun da ranar farko ce ba komai in Allah ya yarda. Kuma waɗanda muka faɗawa za su iya samun mu kai tsaye ta ɓangaren Facebook. To in Allah da za a yi ɗin, in Allah ya kai mu gaba za mu fara. Yau ɗin abin ya ƙure mana, ranar farko ce abin bai yiwu ba, insha Allah. Akwai Alhaji Baba na can Gwange, tawagarsa shi ma ya zo mana, bari ya sa mana albarka. Sai mu rufe da addu'a. Bismillah. Bismillah. Salatu annabi 10. Bismillah da qul huwallahu. 11 su malam da sauran iyayenmu baki ɗaya. Amin dan ma'aiki, amin dan ma'aiki. Shi mai addu'ar ɗa ne ga Gwani Usman na Gwange, wanda duk wanda tarihin malam namu ba zai taɓa rubutuwa ba, dole sai sunansu ya fita, kamar shi, kamar Gwani Ali. In dai tarihi ne na malam za a rubuta, to dole sai sunansu ya fita, insha Allah. Ƙwarai da gaske.
Fatiha da Ayatul Kursi.
Fatiha da Ayatul Kursi. Amin. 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 Amin.
Karanta Falaki da Nasi da shi Malam Gwani Sule Abba, Allah ya ba shi lafiya cikakkiya. Da aka fara, Allah ya ba da ikon a gama. Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. Duk abin da zai kawo cikas a ciki, Allah ya ɗauke shi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Falaki da Nasi بسم الله الرحمن الرحيم.
Falaki da Nasi.
من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا، هو مولانا، وعلى الله فليتوكل المؤمنون. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يضرك فلا راد لفضله، يصيب من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها، كل في كتاب مبين. ومن توكلت على الله فهو رزقكم ومن آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. وكأين من دابة لا تحمل رزقها الله يرزقها وإياكم وهو السميع العليم. وما تحمل من الناس من رحمة فلا ممسك لها، وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. عدد سقوط الملائكة وتسبيحهم وتقديسهم وتهليلهم وتكبيرهم وتهليلهم من يوم خلقت الدنيا إلى يوم القيامة في كل يوم صلاة تملأ الأرض والأرض زمان ومكانا مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا الله يا واحد يا أحد يا فرد يا جامع القدر والجود والوداد وما بأقطاب المفاتيح والأفراد.
آمين.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات،